Amma wannan matsalar da 'yan ƙasa ke ciki, suna cikin wani mawuyacin hali wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shi talaka sai dai ya roƙi Allah sauƙi ko kuma ya koma ga ƙarshen taken Najeriya nan da ake cewa "So help me God."
Wahalar da ake ciki ba 'yar kaɗan ba ce. Kuma duk wasu tsare-tsare da yake cewa ba wai tsari ba ne wanda zai amfani talaka.
To dama dai mu ba mu yi tunanin akwai wani abin a zo a gani ba cikin wannan jawabi na shi shugaban ƙasa da zai yi. Domin in kan lura, babu abin kunyar da ya fi a ce shugaban ƙasa ya san irin yanayin da mutane suke ciki, ya san irin halin da ake ciki na matsin rayuwa, kuma wai ya gaya ma 'yan Najeriya cewa da akwai yadda zai yi ya magance wannan matsala da ya yi, amma babu. So mu abin da kawai za mu ce shine a Najeriya ta riga ta shiga wani hali, ta shiga kuncin rayuwa, shi talaka sai dai ya roƙi Allah sauƙi ko kuma ya koma ga ƙarshen taken Najeriya nan da ake cewa "So help me God", ma'ana ya nemi taimako na Ubangiji. Amma dai babu alamun sassabci, babu alamun ɗauka wani matakin da talaka zai san cewa gwamnatin nan tana tausayin shi, gwamnatin nan tana tunanin ya kamata ya samu sa'ida.
To a gaskiya jawabin shugaban ƙasa ni ban gamsu da shi ba, because kowa ya san abin da ake fama a ƙasar nan, kuma kowa ya san duk wani ci gaba wanda za a ce gwamnati yau ta bullo da shi, zaka ga most of the times ba wai talakan ba ne ke amfana, su ne yasu yasu dai politicians ɗin su ne suke amfana da wannan. Gwamnati ne ta ƙara dubawa, gaskiya wahalar da ake ciki ba 'yar kaɗan ba ce. Kuma duk wasu tsare-tsare da yake cewa ba wai tsari ba ne wanda zai amfani talaka, tsari ne dai wanda zai ci gaba da amfanar su, yana ƙara musu arziki.
A gaskiya jawaban da shugaban ƙasa ya yi ba mu gamsu da shi ba, saboda kasantuwar irin halin da mutane suke ciki, kamata ya ɗauko hanyar da za a taimaki al'umma. Duk hanyoyin da yake kallo ko yake so ya taimaki al'umma, to ya mai da wannan tallafin na mai direct ya fi ya je ga al'umma kai tsaye. Amma yanzu duk wasu hanyoyi da zai ɗauko ya ce zai taimaki 'yan ƙasa, to wannan abin zai ba shi wahala, saboda su ma 'yan ƙasar daga ciki akwai wanda in an sa su wakilcin taimakon al'umma ba za su yi shi direct ba, a za su ma gyara aljihunan su ne. Abin da nake kallo, shugaban ƙasa ya ƙoƙari ya ba da gudunmuwa dangane da mai da wannan tallafin, ko da ba a maida shi duka ba, a maida rabi, 'yan ƙasa su samu sauƙi, sauran rabin kuma sai a nemo ta hanya wadda za a ƙara taimaka ma 'yan ƙasa a yi amfani da shi. Amma wannan matsalar da 'yan ƙasa ke ciki, suna cikin wani mawuyacin hali wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta ko ina babu wani sauƙi da ake samu. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya gaggawa ɗaukan matakin wannan matsala da 'yan ƙasa suke ciki, don girman Allah a taimaki al'umma, a kyautata ma al'umma. Al'umma sun zaɓe shi don suna mashi kyakkyawan zato, to ya kamata shi ma ya yi abin da ya kamata 'yan ƙasa su samu sauƙi.
To gaskiya ni na yi tsammanin jawabin da shugaban ƙasa ya ce zai yi ma 'yan ƙasa, wato zai zo da wasu bayanai da za su sa wa mutane kyakkyawan zaton halin da ake ciki na tsanani da wahalar rayuwa. A ce wannan bayanai ya ƙunshi wasu abubuwa da zai kawo a cikin jawaban da su yaye wa mutane wannan halin da ake ciki. A ƙarshe sai ya buge da kusan cewa shi ma ya san halin da ake ciki. Takamaimai dai babu wani albishir a cikin saƙon nasa da zai faranta maka kai sa rai cewa abubuwa za su canja, a ci gaba da jin daɗin rayuwa.
Bayanin da shugaban ƙasa ya yi a wasu ɓangarori akwai daidai, wasu ɓangarorin gaskiya ya kamata a sake duba su. Kamar misali ɓangaren da ya yi magana akan ƙarin albashi, ina tunanin ya kamata a duba wasu abubuwa da za su zama maslaha ga dukkan al'ummar ƙasa. Don ma'aikatan federal government da na state har da na local government mutum nawa ne? Talaka mutum nawa ne? Ina ganin talaka ya fi yawa akan wayannan ma'aikata. A sake duba wata hanya da za ta zama ko ba a yi ƙarin albashi ba wanda zai zama na generally da talaka da mai kuɗi kowa zai amfana.
A matsayin shi na shugaban kasa, tun da har ya zo yana cewa akwai wasu waɗanda dama su ne kaɗai suke amfana da wannan kuɗi na tallafi, to me zai hana shugaban kasa ya tone asirin su kuma ya sa a kama su, tunda arziki ne na 'yan Najeriya kuma arziki ne na ƙasa, wanda ya kamata a ce tunda ba su kaɗai ne 'yan Najeriya ba, mu ma sauran 'yan Najeriya mu amfana kuma a hukunta su kuma a kwato wasu kuɗaɗen da a bayan ake zargin cewa sun sace.
DW Hausa, Hausa, Hausa.